'Yan sanda a jihar Kebbi sun tabbatar wa mazauna garin Bagudu da kewaye cewa tsaro na ƙarƙashin kulawarsu, biyo bayan fashewar da ta auku da safiyar Talata a asibitin gwamnati na Bagudun. A cewar 'yan sandan, lamarin ya faru ne da tsakar dare wayewar garin Talata 30 ga watan Disambar 2025, lokacin da aka ji ƙarar fashewa a cikin harabar asibitin, wanda hakan ya janyo firgici a tsakanin mazauna yankin. An tura tawagar jami'an tsaro ta haɗaka wadda ta ƙunshi 'yan sanda da sojoji da ma 'yan vigilanti nan take zuwa gurin da abin ya faru. An kuma kewaye yankin cikin gaggawa tare da tabbatar da tsaro, yayin da ƙwararrun jami'ai akan harkokin fashewar bam da kuma nakiyoyi suka fara bincike na musamman kan musabbabin lamarin. 'Yan sanda sun tabbatar da cewa ba a rasa rai ko ɗaya ba a cikin lamarin, duk da cewa wani gini a cikin asibitin ya lalace, amma mazauna wurin sun riga sun fita kafin fashewar kuma babu wanda ya ji rauni. Kwamishinan 'yan sanda na jihar ya ƙara ƙarfafa tsaro a asibitin ta hanyar tura ƙarin jami'an tsaro na musamman domin tabbatar da tsaron jama'a da kuma hana duk wani rikici da ka iya tasowa. A halin yanzu dai an ƙaddamar da cikakken bincike domin gano musabbabin fashewar, a cewar mai magana da yawun 'yan sandan jihar Bashir Usman. Sahura Usman, FVM Hausa International.